Malamin ƙungiyar Izala ya mutu a hannun 'yan bindiga a Kebbi. Wani fitaccen malamin addinin Musulunci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunnah, Alhaji Muhammad Mai Barga, ya rasu a hannun 'yan bindiga bayan da suka yi garkuwa da shi a jihar Kebbi, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Rahotanni sun bayyana cewa an sace marigayin ne tare da wani abokinsa, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Koko. Wani bidiyo da ake zargin masu garkuwar sun fitar ya nuna malamin cikin mawuyacin hali na rashin lafiya yayin da yake tsare a hannunsu, kafin daga bisani aka tabbatar da rasuwarsa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, SP Bashir Usman, ya tabbatar da rasuwar malamin ga manema labarai a ranar Laraba. Ya ce rundunar ta samu rahotannin da ke nuna yadda lafiyar malamin ta taɓarɓare yayin da yake tsare a hannun masu garkuwar, lamarin da ya kai ga rasuwarsa. Wani abokin iyalan marigayin, Usman Aliyu, ya ce iyalan suna ƙoƙarin haɗa kuɗin fansar da 'yan bindigar suka nema domin a sako shi, amma kafin a kammala hakan sai suka samu labarin rasuwarsa. Aliyu ya bayyana cewa mutuwar malamin ta jefa iyalansa da al'ummar da suka san shi cikin jimami. Yana mai cewa har zuwa lokacin da ya rasu ana ci gaba da ƙoƙarin ceto shi daga hannun masu garkuwar. Lamarin ya ƙara jaddada matsalar rashin tsaro da hare-haren satar mutane da ke ci gaba da addabar wasu sassan jihar Kebbi da yankin Arewa maso Yamma baki ɗaya. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.